Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika a watan azumi lokaci ne da ake son kyautata wa talaka. Aƙallan taimako da mutum zai wa talaka shine ba shi abinci da zai ci. Ba wa talaka abinci ba wai yana nufin cewar a zo a dafa a sa su yi layi ana raba musu ba, wannan ba a girmama ɗan adam ba. Abin da ake nufi shine cewar kowane mutum a aika masa da abinci har gidansa, ko kuma a ba shi abincin nan ɗanye ya je ya dafa da kansa. Kamata yi duk wanda za a yi wa taimako a yi masa a cikin mutunci da sirri, ba sai an zo ana masa terere duniya tana ganin cewar an ba shi abinci na ci ba. Abin da ake so shine cewar kowane mutum a ɗauki kayan abinci a kai masa har gida, idan dafaffe ne a je a kai masa gidansa, in kuma ɗanye ne a kai masa har gidansa, ba sai ya wulaƙanta kansa ya ƙasƙastar da kansa ya zo ya bi layi ana ba shi ba. Kamata yi koyaushe idan abincin mutum 10 za ka iya, ka shirya abincin mutum 10 ka raba gidan mutum 10. In kuma a masallaci ne, wannan babu laifi a yi abincin buɗe baki a masallaci mutane su ci, ko abincin sahur a masallaci mutane su ci, wannan babu laifi. Amma abin da ake so shine a karrama ɗan adam. Duk alherin da za a yi wa mutum a yi masa shi a ɓoye ya fi girma, ya fi daraja. Ko da malamai suke magana kan cewar a yi sadaka a fili, gudun tuhuma ne. Idan ana ganin cewar baka da kirki, baka sadaka, baka alheri, babu laifi kai a fili don ka kuɓutar da zukatan mutane. Amma ba haka ba, ai sadakar ɓoye hadisi ya gwada ta fi daraja akan sadakar yi a fili. Amma ala ayyi halin dai, da azumi lokaci ne da ake so talaka ya samu abinci na buɗe baki na sahur da shi da iyalinsa. Allah ya gafarta mana, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.